Ranar Lahadi 19 ga watan 5 shekara ta 2024, Dr. Askiya Sheikh Nasir Kabara ya jagoranci mambobin ƙungiyar NCPC zuwa jihar Bauchi domin buɗe reshen ƙungiyar, a inda ya gabatar da jawabi kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل إنما. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo wannan muhimmiyar rana mai matuƙar tarihi wacce muka haɗu a wannan bigire domin mu gabatar da wani muhimmin aiki wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da shi na taimakekeniya. Ubangiji a cikin Alƙur'ani tsarki yana cewa: "Ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Ku taimakekeniya a cikin abin da yake na biyayya ga Ubangiji da abin da yake na tsoron Ubangiji. Kada ku taimakekeniya a abin da yake na sabo da kuma ɗagawa. Wannan zama namu ɗabbaka umarni ne na Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Da farko, ina so da amfani da wannan dama domin gabatar da saƙona na musamman da fatan alkhairi da dukkanin ɗaukacin al'ummar da suka haɗu a wannan irin albarka, wanda suka zo daga jihohi daban-daban da kuma ƙananan hukumomi na wannan jiha tamu ta Bauchi mai albarka, da manya-manyan baƙinmu da muke tattare da su a wannan waje mai albarka, musamman His Excellency Alhaji Sagir Aminu Sale, former Deputy Vice, Deputy Governor na jihar Bauchi, mafi daɗin Katagum. Akwai wakili na Professor Suleiman Ilyas Bogoro, wanda Executive Secretary ne na hukumar asusun kula da makarantun gaba da sakandare na Najeriya baki ɗaya, wanda aka fi sani da TETFund. Akwai Honorable Musa Wakili, wanda aka fi saninsa da Gida-Gida. Akwai babban malamin kuma yayan Sheikh Ɗan Azumi Musa Tafawa Balewa, wanda shi ne ciyaman na Council of Ulama na Najeriya baki ɗaya. Akwai Rep Abdul Ahmad Ningi, wannan wato mashahurin ɗan gwagwarmaya, sanatan da kuka san shi, wanda ya shura a Najeriya wajen kare haƙƙin talakawa da ci gaban Najeriya. Shi ma muna da wakilci nasa a wannan waje, wanda ya zo ya wakilce shi, mune masa maraba, wanda shi ne Honorable Alhassan. Akwai wakili na ministan ilimi, a Malam Adamu Adamu, shi ma yana wannan waje, muna yi masa maraba. Akwai kuma Honorable Ibrahim Adamu, shi ma muna masa maraba. Akwai wakilin Honorable Ibrahim Makama, shi ma ɗan majalisa ne wanda yake da ƙoƙari a jihar Bauchi, kamar da aka sani, ya turo Alhaji Suleiman Zakar, former Director General na Bauchi State Boundary Commission, shi ma muna masa maraba. Akwai wakilci na Bardan Gabas, Honorable Adamu Zailani, mune masa maraba, da sauran manya-manyan baƙi. Kasancewar lokaci ya ja kuma muna da manyan baƙi da yawa a wannan waje, maza da mata, wanda muna wannan waje ma ga matar mai girma Commissioner of Police na jihar Bauchi, ita ma Allah ya kawo mana ita wannan waje, da sauran dukkanin manya-manyan baƙinmu da al'ummar da ta haɗu a wannan waje, ne mana sallama ta musulunci. Ina.
Mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, kamar da na fara bayanin dalilin da ya haɗa a wannan waje mai albarka shi ne ƙaddamar da wannan ƙungiya ta NCBC reshen jihar Bauchi, wato New Charter Coalition of Progressive Constituencies, gamayya ta ƙungiyoyi masu rajin ci gaban al'umma ta ƙasa. Ayyukan wannan ƙungiya ba ɓoyayyu ba ne, ba sababbi ba ne, musamman ga al'ummar da suke jihar Kano da maƙwabtanta. Domin cikin yarda Allah, wannan ƙungiya ta ta yi rawar gani kuma ta ba da gudunmawa wajen ganin yadda za a tallafa wa rayuwar ɗan adam, a ciyar da ita gaba, a kuma inganta ta. Alhamdulillahi, a jihar Kano wannan ƙungiya ta a ɓangaren ruwan sha ta ba da gudunmawa wacce ko gwamnati ce ta yi abin da wannan ƙungiyar ta yi, lallai za a rubuta ta a cikin tarihin da ba za a manta da shi. Domin mun samar da rijiyoyi na burtsatse sama da 300 a jihar Kano, tsakanin wacce take amfani da wutar lantarki da wacce take amfani da hasken rana da kuma ta tuka-tuka, wanda mun samar da su a makarantu na allo da makarantu na islamiyoyi da firamare da sakandare da makarantun gaba da sakandare har da jami'o'i, a masallatai da unguwanni da birane da ƙauye. A ɓangaren ilimi, wannan ƙungiya ba ta ƙasa a gwiwa ba wajen ba da gudunmawa don ci gaban ilimi, musamman na ƙananan yara da masu raunin kai. Muna da wani tsari da muka fito da shi wanda muke ba da ilimi kyauta kuma ingantacce, wanda muke zaɓen yara waɗanda suke masu hazaƙa, 'ya'yan marasa ƙarfi da kuma marayu, muna ba su scholarship kyauta su yi karatu a makarantar mu. Muke ɗaukar cinsu da shansu da tufatar da su da littattafansu da komai na karatunsu. Wannan ƙungiya ita take ɗaukar nauyi. Kuma muna da tsarin da ma muna fitar da haziƙan cikin su zuwa ƙasashen waje domin su je su sami ingantaccen ilimi. A ɓangare na lafiya shi ma ba a ga wannan ƙungiya a baya ba wajen ganin ta tallafa wa ƙananan yara wajen inganta lafiyarsu. Muna da program wanda muke aiwatarwa duk shekara na yi wa yara kaciya, a yi musu operation kyauta, a ba su magunguna kyauta, a ɗinka musu kaya, a yanka musu shanu, a ba su kuɗaɗe da za su je a wato yi musu jiya, wanda muna kashe miliyoyin kuɗaɗe a wajen yi wa yaran nan kaciya. A bana ana ba mu yi wa yara 500 kaciya a jihar Kano. A fannin na walwala, muna da program wanda muke tallafi na sha'anin abin masarufi na kaiwa, musamman ga waɗanda suke masu raunin ƙarfi, a masallatai da makarantu. A munasabobi daban-daban, kamar munasaba ta azumi, kamar munasaba ta maulidi, kamar munasaba ta sallah, muna ƙoƙari mu ga mun ba da gudunmawa wajen samar da kayayyakin abinci ga masu rauni domin a tallafa wa rayuwarsu. Kuma muna da tsari wanda muke dafa abinci muke rarrabawa asibitoci da gidajen gajiyayyu da gidajen marayu da sauran mabukata. Da babbar sallah, wataƙila wannan program shi kuka fi sani, wanda muke yi na sadakar naman layyan sallah da muke raba ɗaruruwan shanu a faɗin ƙasar da Najeriya, kudancinta da arewacinta, ake yankawa ana rabawa masu buƙata don a shigar da farin ciki a cikin zukatansu. Da na tabbatar jihar Bauchi tana ɗaya daga cikin jihohin da suke cin gajiyar wannan sadaka da muke yi ta rabon naman sallah a duk shekara. To wannan suna ɗaya daga cikin irin ayyuka da wannan ƙungiya ta mai albarka take gudanarwa a tsawon lokaci. Hatta ɓangaren abin da ya shafi tallafi ga wato waɗanda suka shigo addini na Islama, Muna zuwa muna gina musu rijiyoyi, mu ba su kayan sawa, mu tallafa musu. To amma abin da nake so a sani shine wannan ayyuka da wannan ƙungiya ta mu take gabatarwa aiki ne da muke yin sa a buɗe ba tare da wani ɓangaranci ko ƙabilanci. A tafiyar wannan ƙungiya ta mu a jihar Kano kaɗai muna da gamayya ta ƙungiyoyi waɗanda suke sama da ƙungiya 500 waɗanda suka shiga wannan tafiya, suka yarda a yi da su, muke yin haɗin gwiwa da su wajen aiwatar da irin waɗannan ayyuka namu. Kuma a sakamakon gwagwarmaya da faɗi tashi da muke yi, ba iya ƙasar da muka tsaya ba, mun fita ƙasashen waje wajen nemo ƙungiyoyi da suke da manufofi da aikace-aikace irin na wannan ƙungiya, muna yin haɗin gwiwa da su don aiwatar da irin waɗannan ayyuka wanda ƙungiya mai albarka ta sa. Musamman ba za mu manta da irin ƙungiyoyin da suke tallafa wa al'umma na ƙasar Turkiyya ba, musamman babban ƙungiyar mu ta ilimi wacce ta shuhura wajen tallafa wa al'umma a duniya baki ɗaya. Wannan ƙungiya tana daga cikin manyan ƙungiyoyi da muke haɗaka da su wajen aiwatar da ayyuka na ci gaban al'umma. Amma kamar da na faɗa, aikin mu da yake ba mu da ne. Yau ga shi Allah ya kawo mu jihar Bauchi don ƙaddamar da wannan ƙungiya mai albarka, wanda mun samu gamayyar ƙungiyoyi sama da guda 50 waɗanda suke da sha'awar su shigo su yi haɗin gwiwa da mu wajen yadda za a ga an kyautata rayuwar al'umma. A cikin ƙungiyoyin nan akwai ƙungiyoyi da suka fito daga addinai mabambanta. Mafi yawancinsu daga addinin Musulunci ne, amma mun samu wasu daga ɓangaren Kiristoci. A ɓangaren addinin Musulunci ba mu da laifi. A tafiyar mu akwai 'yan Ahlus Sunna, akwai 'yan Izala, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Kadiriya, akwai 'yan Shi'a, akwai wanda ma ba sa wani ɓangare. Mu tafiyar mu tafiya ce ta haɗin kai na al'umma baki ɗaya. Tafiya ce ta ci gaban al'umma da kuma kyautata rayuwar al'umma. Irin yadda addinin Musulunci, irin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu akan inganta rayuwar al'umma ba tare da wariya ko nuna bambanci. Dan haka ƙofar mu a buɗe take wajen aiwatar da ayyuka na alkhairi a jihar Bauchi, yadda za mu haɗa gwiwa da dukkanin al'umma daga kowane ɓangare ba tare da kallon jinsinsu ba ko ɓangaren da suka fito ko addininsu. Wannan shi ne tsarin da wannan tafiya take kai, kuma ina so mai amfani da wannan dama musamman tun daga manya-manyan shugabannin al'umma sun halarci wannan taro, kuma muna da wani muhimmin abu da muke so mu ƙaddamar a wannan zama mai albarka, wanda shi ne muna so a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta shigo wannan da muka jihar Bauchi, da yarda Allah ba za mu fita ba sai mun saka asusun da za mu ɗinka wa yara 'ya'yan marayu da masu raunin ƙarfi sama da yara 1000 kayan da za su sa su je makaranta. Za mu samu musu da jakunkuna, za mu samu musu da littattafai, za mu samu musu da takalma da safa da riga da wando, wanda yadda 'ya'yan masu hali suke yin shiga kyakkyawa su tafi makaranta da littattafai, in Allah ya yarda 'ya'yan masu rauni da 'ya'yan wato orphans na jihar Bauchi, marayu kenan, su ma za su saka kaya su tafi da kyakkyawar sifa su je su zauna su yi karatu a makarantu da yarda Allah. Da haka ina kira da shugabannin da suka haɗu a wannan waje su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen yadda za mu riƙa gudanar da ayyuka wa al'umma don ci gaban al'umma. Wannan ƙungiya tana gudanar da ayyukanta ne da haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi da kuma manyan mutane waɗanda suka gamsu da irin ayyukan da wannan ƙungiya take yi, muke haɗuwa muke gudanar da irin waɗannan ayyuka masu albarka. Da haka ina fatan ba za mu tashi da wannan taron ba, lallai sai wannan asusu ya cika, kowa daga ɓangaren ya ba da gudunmawa don ganin cewa mun ɗinka wa 'ya'yanmu waɗanda aka rasu aka ba su tufar da za su sa ta makaranta.
Daga ƙarshe, ina jinjina ga manya-manyan haziƙai, shugabanni masu taimakon al'umma waɗanda aka zaɓo su musamman don a karrama su a wannan rana sakamakon irin gudunmawar da suke ba wa al'umma da yadda suka jajirce wajen ganin cewa sun ciyar da al'umma gaba. Babu shakka dukkanin shugabannin da aka zaɓo a wannan waje sun cancanci a yaba musu sakamakon irin yadda suke ba wa al'umma gudunmawa. Kuma na yi farin ciki sosai yadda na ga an ɗebo mutane daga ɓangare daban-daban, waɗanda duk wanda aka ɗaga aka sa shi a sikeli ka tabbatar da cewa ɗaya ne tamkar da miliyan. Wanda daga ciki muna ganin manyan baƙin namu, ga shi wasu sun zo, wasu sun zo da wakilci, ga su a sakatare na kuma, ga su mai girma a tsohon mataimakin gwamna, ga su shi Sanata Abdul Ningi, da sauran manya-manyan shugabanni waɗanda sun cancanta a fito a yaba musu. Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici. Ko kuma Subhanahu wa ta'ala cewa in shakartum la azidannakum. Idan haka ya zama wajibi irin yadda kuke ba da gudunmawa don ci gaban al'umma, wannan ƙungiya ta zo ta yaba muku, ta jinjina muku, kuma tana kira gare ku da ku zo mu haɗin gwiwa, mu tafi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin an ciyar da al'ummar jihar Bauchi gaba, an ci gaba da ba da gudunmawa wajen yadda za a inganta rayuwarsu. Ina so na amfani da wannan dama in tabbatar da al'ummar jihar Bauchi cewa wannan ƙungiya ta mai albarka, daga yau ɗin nan mun sawo ƙafar a jihar Bauchi da ƙafar dama, da niyyar za mu zo mu riƙa ba da gudunmawa da ci gaban al'umma a wannan jiha ta Bauchi. Duk irin ayyuka da muke gabatarwa na ci gaban al'umma a jihar Kano, to za mu ɗauko su kwafi da kwafi mu zo mu kawo su jihar Bauchi don ci gaban wannan al'umma da jihar baki ɗaya. Fatan Allah ya maimaita mana shugabannin da za mu zo mu kaddamar da su a wannan taro. Allah ya sa musu albarka, Allah ya shi wannan lamari, Allah ya dafa musu. Kuma ina kiran ku ga irin tsarin da muke tafiya da shi a jihar Kano, lallai ku bi sawunsa kafa da kafa. Na san ku jajirtattu ne ku, amma babu laifi an ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tsarin da muke tafiya da shi a wannan ƙungiya shi ne komai namu a buɗe muke yin sa. Duk wanda ya san wannan ƙungiya ya san ta da ba mu ta dabara ba, komai a buɗe muke yin sa, muna ba wa kowa damarsa. Duk wanda yake ɗan kwamiti ne a cikin wannan ƙungiya yana da cikakkiyar damar da zai ba da gudunmawa kuma ya san halin da ƙungiya take ciki ba da dabara ba. Tsarin wannan tafiya tsari ne na gaskiya da riƙon amana. Tsari ne na girmama al'umma, tsari ne na ba wa kowa haƙƙinsa. Wataƙila shi ya sa tafiyar ma ya zama da ta yi ƙarko tana ta da faɗaɗa. Abin da aka ce ya shafi riƙon amanar al'umma akwai buƙatar sai an jajirce, sai kuma an rufe. Shi ya sa kuma ƙungiyoyin da muke mu'amala da su na ƙasashen waje har yanzu muna tafiya da su. Ba mu taɓa rasa ƙungiya ƙwaya ɗaya ba, sai kullum ƙari muke samu sakamakon yadda muke riƙe musu amana, muke kula da ƙa'idojin yadda ake tafi da aiki. So muna fatan kuma za mu tafi irin wannan tsari da muke tafi da shi a mataki na ƙasa da jihar Kano, mu tafi da shi 100%. Idan muka yi haka, tabbas za mu samu cikakkiyar nasara na yadda za mu gabatar da ayyukan ku, kuma za mu samu haɗin kan al'umma da ƙungiyoyi da gwamnati baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi, ina fatan duk wanda ya zo wannan taro Allah ya mai shi gida lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Allah ya sa kuma karo na gaba mu sake haɗuwa a wata jiha don sake buɗe wannan reshe da faɗaɗa irin wannan ayyuka namu da muke yi na ci gaban al'umma. Ina son amfani da wannan dama in gode wa wakilci na mai girma gwamnan jihar Bauchi da kuma mai Martaba Sarkin Bauchi da suka turo mana da wakilci, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Kamar da kuka sani, jihar Bauchi tana ɗauke da manyan baƙi sakamakon wasu programs da ake ƙaddamarwa, tun daga kan mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da sarakuna da manyan al'umma sun halarci wannan jiha, ana tafi da ayyukan alkhairi da wannan gwamnati mai alkhairi ta samar. Amma duk da haka ba su kasa a gwiwa ba, sai da suka turo mana da wakilcin waɗanda za su zo su wakilce su saboda muhimmancin wannan taro a wurinsu. To muna musu godiya, muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka kowa da alkhairi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والسلام.